Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu ta Shahidanmu TV. Idan wannan shine karanka na farko na ziyartar wannan tasha tamu, so ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa yanda za a sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu. A ranar Talatan da ta gabata ne, 5 ga watan 10 shekara 2021, jagoran harkar musulunci a Najeriya wato Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ya anshi bakuncin tawagar fastoci waɗanda suka tashi daga sassa daban-daban domin kai masa ziyara a gidansa da ke babban birnin tarayya Abuja. Fasto Yohana Waidi Buru shine ya jagoranci tawagar, inda suka je suka kai wa jagoran harkar musuluncin ziyara ta musamman a gidansa. Jagoran ya tarbe su a gidansa da ke Abuja, inda aka yi musu kyakkyawar tarba duk yanda ya kamata. Malama Zinatu Ibrahim tana daga cikin waɗanda suka taimaka masa wurin karɓar ziyarar nasa a gidansa da ke babban birnin tarayya Abuja. Fasto Yohana Waidi Buru daman ya kasance masoyi ne ga jagoran harkar musulunci wato Sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Idan za ku iya tunawa, tun fitowar Sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky lokacin da ya gana da manya-manyan ɗalibansa, an ga Fasto Yohana Waidi Buru a ciki. Sai kuma bayan lokaci kaɗan gashi sun kawo wa shehin ziyara a gida. Bayan tattauna batutuwa daban-daban, jagoran harkar musulunci a Najeriya Sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. A ƙarshen ganawa tasu, jagoran harkar musulunci a Najeriya Sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ya miƙa kyaututtukan littattafai zuwa gare su, inda ake tunanin littattafan da ya bada littafin Nahjul Balaga ne wanda aka buga da Turanci, domin fastocin su je su ci gaba da nazari akan abin da ya shafi addinin musulunci. Muhammad Kabiru Abubakar, Shahidanmu TV, daga Abuja a Najeriya.